Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 109. A hankali ya fara motsa lips ɗin shi yana cewa "Astagfirullah", ya fara tubar Ubangijinmu kafin ya tubar ma iyayen nasa. Don hakan da suka yi ya raunata shi saboda bai san laifinsa ba. Su kuwa sun mishi haka ne don su sa mishi rauni da kuma halarto da biyayyarsa. Karo na uku ya kuma ɗagowa ya kalle su kawai, sai ya tankwashe kansa bisa kafaɗarsa, murya cike da rauni ya ce, "Don Allah Abba, Mami, ku yi haƙuri ku gafarce ni idan wani laifi ne muku, ku sanar min don in kiyaye gaba kada in maimaita shi." Sai kuma ga idanun shi sun yi raurau, sun fara mishi sheƙi, alamun hawaye na tsatsafowa daga cikinsu. Cikin tsare murya da fuska da kauda wargi Abba ya ce, "Muhammad." Da sauri murya na rawa ce, "Na'am Abba na." Sai kuma ya kalli Mami da ita ma ta kira shi, amsawa ya tare da zuba masu ido. Kai tsaye iyayen akwai sa rawan jiki. Kai tsiyewar iyayen akwai sa rawan jiki da fargaba a zuciyar ɗan adam. Cikin tsananin kausasa murya Abba ya ce, "Ina buƙatar in baka umarni kai wani abu. Ban sani ba ko za ka iya min biyayya ko ba za ka iya ba." Cikin sauri ya kalli Mami da ta ce, "Ni umarni nake so in baka." Da rarrafe ya ƙara matso su, cikin rawan murya ya ce, "Abba, matuƙar dai abin da zaka sani bai saba wa umarnin Ubangiji da tsarin addinin Musulunci ba, insha Allahu zaka same ni mai biyayya a gare ka da izinin Ubangiji." Ajiyar zuciya Abba ya sauke cikin yanayin gamsuwa. Shi kuwa a hankali ya kamo hannun Mami cikin sanyi ya haɗa su, ya tallafe haɓashi, sai ga hawaye sharshar suna kwaranya. Murya na rawa ya ce, "Tsawon shekaru 13 ina kuka dare da rana, kuka na cikin zuciya, ina son in ganki da ido na ma Allah bai bani dama ba. Nakan ji wani irin daɗi na musamman idan Umaima ta bani umarnin in yi abu kai tsaye, sai in ji kamar ban rasa uwar da za ta tursasa ni yin abin da ya dace ba. Mami na, bani umarni, da izinin Ubangiji zan bi, zan miki biyayya." A hankali ta sa hannunta tsakiyar kanshi tare da cewa, "Allah ya maka albarka." Da sauri ya ce, "Amin." Kana ya kalle su ya ce, "Menene umarninku?" Kusa a tare suka haɗa baki wurin cewa, "Umarninmu shine ka amshi mulkin masarautar Joda da Lamido yake son yin murabus, ka yarda da mulki masarautar Joda domin kawo gyara da tsari irin na addinin Musulunci. Ni umarni ne kai tsaye nake baka." Mami ta ƙara zancen, Abba kuwa cewa ya, "Ni kuwa alfarma nake nema." Abin ya zo mishi a matuƙar bazata, amma kuma sai dai umarnin iyaye ya wuce wasa. Wani irin kuka ne mai rauni ya ƙwace mishi take, hawaye soma kwarara a kan fuskarsa. Cikin raunanniyar murya ce, "Mami, zan yi, na amince zan mulkin masarautar Joda, amma kai ma ka ce umarni ne kawai, na amince zan yi muddin hakan zai sa ku farin ciki." Cikin tsananin jin daɗi suka ɗaura hannunsu a kan shi tare da sa mishi albarka. Sai kawai ya kifa kansa bisa cinyar Mami, murya na rawa ce, "Ku yi mini addu'a da bakunan ku masu albarka. Ku roƙa min Allah ya bani ikon zama adalin shugaba mai tausayin al'ummarsa. Ku roƙo min Allah ya bani ƙarfin zuciyar yin mulki, sannan ku roƙa min Allah ya sa kada giyar mulki ta bugar da ni, ta sa ni da na sanin muku biyayya ranar gobe kiyama. Ku roƙa min Allah ya sa talakawa su yi farin ciki da alfahari da ni a matsayin shugabansu. Ya Ilahi ya mujibin da'awat." Su kansu su Abba tausayin shi ya rufe su, domin yanzu suka gano abin da ya sa yake tsoron mulki da gudunsa. Cikin sanyi suka yi ta jero mishi addu'o'i yana amsawa da "Amin, amin, amin ya rabbil izzati." Daga nan Abba ya yi ta bashi baki da bashi ƙarfin gwiwa. Dole sai kiran sallar la'asar ne yasa suka fito suka nufi masallaci. Bayan kuma sun idar da sallar ne sun fito ne Abba ya sanarwa Lamido da Galadima yadda suka yi. Sujadar godiya Allah Lamido ya, saboda bai yi zaton abin zai zo da sauƙi haka ba. Shi kuwa Shek fat ɗinsa ya koma. Junaina da Mami da Mimi yaran Anti Juwairiya ya wuce a falon. Har ya je bakin ƙofar shiga falon shi ya juyo ya ce, "Junaina, zo." Da sauri ta ce, "To." Ta biyo bayan shi. A falo ya tsaya, a hankali ya ce, "Ina Addishatu?" Cikin sanyi ta ce, "Tana ɗakinta." Da sauri ya ce, Kuka take yi ne? Kai ta ɗan gyaɗa mishi alamun eh. Kawai ya ce, kana ya ce, "Je ki." Ƙarfe 9 daidai na dare ya fito daga bathroom ɗinsa cikin shirin bacci. Shiru ya jiyo muryar Afrin na ta kuka a falo. Da sauri ya ja alkyabba ya ɗaura akan men sleeping dress ɗin da ke jikinsa. Direct falon ya fito. "Ummi, lafiya kuwa? Muke damunta?" Ya ce yana zama kusa da Ummi. Cikin damuwa Ummi ta ce, "Wallahi tun ɗazu kuka take yi." To uwar kuma maman ba ruwa, saboda tun shekaran jiya bata wani ci abincin kirki ba. Cikin ɓacin rai ya sa hannun shi ya amshe Afrin da ke ta wawure wawuren hannunta. Tana kaiwa baki alamun yunwa. A kafaɗar sai saɓa ta tare da ya miƙewa ya nufi bathroom ɗin Shatu. Ita kuwa Shatu tsananin ciwon kai da alamun zazzaɓin da take ji ne yasa take turawa Ummi Afrin, ita kuma kuwa sai tsotsan take so saboda ba a barta ta sha yanda take buƙata ba. Cikin buƙata ya tura ƙofar ɗakin tare da yin sallama, sounding a bit harsh, ya ce, "Assalamu alaikum, ke ina kike?" Shiru yayi saboda hangota da yayi akan sallaya ta fuskanci alƙibla da alamun sallah take yi ko ta idar. Rai a haɗe ya zauna a bakin gadon yana mai jijjiga Afrin da ke ta ƙananan kuka tare da tsotson yatsanta babba da ciccilla ƙafa. Bisa kafaɗar sai saka ta yana ɗan jijjiga ta da hura mata iska a kunnenta. A take ta fara sauke ajiyar zuciya don dama kukan har da rikicin yin bacci. Da sauri ya jiyo kan shi yana kallon Shatu kamar shashshekar kuka take saukewa. Aiko kukan take yi, ta ɗaga hannunta sama kaɗan tana addu'o'inta. A hankali ya juyo ya ƙara matsowa gare ta. Cikin tarin takaici ya dawo bakin gadon ya zauna, wani irin dogon numfashi mai nauyi ya sauke, kana cikin takaicin murya a dabarce ya ce, "Kuka, kuka, kuka kike yi har yau, har yanzu? Duk kukan da kika yi a can bai ishe ki ba? Duk kukan nuna mishi soyayyen da kike bai ishe ki ba? Sai kin dawo min cikin gidana ki neman kuka, kina tauye min haƙƙina da na ƴata akan wani can banzan ɓarawo." Da sauri ta juyo ta kalle shi, hawaye na zubo mata, ta zuba mishi ido. Wani irin maƙoƙon kishi ne da baƙin ciki ya tokare masa wuya. A fisge da ɗan ƙarfi ya ce, "Umma, ni ba kya so na, ba ki da lokaci na, ba kya buƙatar gani na, bare ki sauƙi haƙƙina da ke kanki. Ai ita dai Afrin ƴarki ce kuma tana da haƙƙinta a kanki ko? Ko kuma kina jin duk kin tsane mu ne, ba za ki iya rayuwa da mu da ba mu haƙƙin mu ba? Don Allah ki gaya min, ba sai kin zauna kina ta min kuka a cikin gida ba, kina cutar min da yarinya da yunwa ba, sannan kina tayar min da hankali ba. Ki faɗa min in ba kya so na, in sama miki salama ki je can ki aure shi wanda kike so ɗin." Ya ƙare maganar da ƙarfi cike da fushi da zafin kishi, wanda har Ummi da ke falo ta jiyo shi. Karo na farko kenan a rayuwar auren su da Shatu da ta ji yana mata faɗa haka. Jin hakan ne kuma yasa da sauri ta kamo hannun Jinena suka tafi ɗakin su. Ita kuwa Shatu cikin rauni ta zuba mishi ido tana mamakin fusatarsa da kalaman da yake yi. Shi kuwa Shek cikin takaici ce, "Na sani ai dama ni na sani ba wai so na kike ba, dole aka yi miki ko? Dama shi kike so. Wannan abin shi nake gudu da tsoron auren matar da ba son ka take ba. Amma ba matsala, ki yi ta son shi, ni ma ina da masu sona kuma zan auro su kuma su kula min da 'yata." Idanunta da ta zuba masa ta ɗan limshe, cikin rawar murya ta ce, "Ya Shek." Da sauri cikin fushi da zafin kishin ganin son Ba'ana ne ya sa ta wannan kuka. A faɗace ya ɗaga mata hannu cikin tsawa ce, "Da Allah rufe min baki." Yana faɗa haka ya juya fita daga ɗakin, sai rungume da Afrin akan shoulder ɗin shi. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce, cikin tafasan zuciya ya kwantar da ita can ƙarshen gadon nasa, kana a hankali ya miƙe ya zuba ya zauna saboda azaban tafarfasar da zuciyarsa ke yi masa. Ita kuwa Shatu wasu hawaye ne masu sanyi suka zubo mata, musamman da ta fahimci cewar zafin kishi ne ya birkita mata sahilin mijinta. A hankali ta miƙe tsaye tare da soma takawa ta shige bathroom. Ruwan ɗumi kawai ta watsa tare da yin brush, kana ta fito daga cikin toilet ɗin. Turaren oud mai daɗin ƙamshi ta shafa a jikinta tare da zura wata royal blue sleeping gown a jikinta mai adon net, yayin da kuma har yanzu ta kasa tsaye da hawayen da ke kwance a cikin idanunta. Wasu lallausan sleeping shoe ta zura a kafarta tare kuma da tufke long hair ɗinta da blue ribbon.
Tana gama kimtsa kanta kuwa, a hankali ta fito daga ɗakin tare da jawo ƙofar ta rufe. Kai tsaye ta nufi side ɗinsa. Cikin sanyi ta tura ƙofar bedroom ɗin nasu tare da yin sallama can ƙasan makoshinta. Ganinsa a tsaye da ta yi ne kuma ya sa a hankali ta jingina da jikin ƙofar tana kallon yadda yake zirga-zirga a tsakiyar ɗakin shi kaɗai, ya kai mari, ya kai gwauro, ya kai mari. Ga wani irin numfashi mai ɗumi da yake fitarwa, idanun shi kuwa sun haɗa sun yi jajir. A hankali ta nufo tsakiyar ɗaki cikin sanyi da kuma rauni ta nufi inda yake. Daidai lokacin shi kuma ya juyo. Yana juyawa kuwa ta faɗa jikin shi ta rungume shi tsam a jikinta. A shagwaɓe ta saki wani irin rikitaccen kuka mai kashe jiki da zuciya. Murya na rawa cike da rauni ta ce, "Ka yi haƙuri ya Sheik, ka gafarce ni, na tuba, please. Kuka na ba wai ina yi don ɓata ranka ba ne. Ba na son fushinka, don Allah kada ka kwana kana fushi da ni. I'm very scared, don ba zan iya jurewa ba." Kasa ƙarasa maganar nata ta yi lokacin ɗaya kuma ta ci gaba da sake sheshekan kuka tare da ta sa hannayenta a kan chest ɗinsa. Shi kuwa Sheik har yanzu fushi yake ji, saboda haka ma gaba ɗaya jikin shi rawa yake don tsananin takaici kukan da take yi. Hannunsa ya sa ya soma ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikinsa. Murya a daƙile ce, "Ni sake ni, ki bar ni, kuma ki fita haka harka na. Ki je can ki gama kukan naki a can ɗakin ki. Ba dai kin fi son shi ba? Maza fice min a ɗaki, ni ɗaki na ba wurin zub da hawayen soyayya wani ƙato ba ne." Jin hakan ne yasa cikin sauri ta sa hannayenta ta saƙalo wuyan shi tare da cusa kanta a ƙirjin shi. Murya a raunana ta ce, "Ni ba na son shi. Da gaske ya Shek, ka yarda da ni, ba na son shi. A duniya waye zan so sama da kai? Kai ne fa mijina, mahaifin ƴata, sannan kuma garkuwata. Ta yaya zan so wani bayan kai?" Da sauri ya ce, "Eh, mahaifin ƴarki ko? Ba ma mahaifin ƴaƴanki ba, wato irin daga ita shikenan ko?" Baby face ɗinta ta shagwaɓe cikin kasala da kuma son saukar masa da fushinsa ta ce, "I'm very sorry zauji, mahaifin ƴaƴana. Ina son." Idanunsa ya ɗan lumshe cikin kuma yanayin fara jin sanyi a ran shi. Ya ture ta kuma ya koma bakin gado ya zauna tare da cewa, "In dai ba za ki bar kukan nan ba, fice ma a ɗaki sani, saboda kukanki yana ƙona min rai." Da sauri ta sa tafin hannunta ta share hawayen ta, kana ta matso shi a hankali ta kwanta a jikin shi ta yi lif. Labban bakinta ta ɗan tattauna, kana a raunane ta ce, "Please ya Shek, na bar kuka, amma ka yafe min, ba zan sake ba, don Allah ka yi haƙuri." Ajiyar zuciya mai sanyi ya sauke don ta haɗa shi da Allah ta gama zance. Juyowa ya a sanyaye ya fuskance ta tare da sa hannunsa ya ɗan tallafo kanta. Shiru yayi ba tare da ya ce komai ba, sai tsurawa fuskanta ido da yayi. Ganin hakan ne kuma ya sa hankalinta sake motsawa jikinsa wani sassanyen ya sa a hankali ta sake motsawa jikinsa. Wani sassanyen hugging ta masa tare da fara sauke tagwayen ajiyar zuciya. Cikin sanyi da tashin murya a hankali ta ce, "Ni fa bana son shi so irin wanda nake maka. Na dai so shi a matsayin wana jini na, sannan kuma na yi kuka ne saboda rauni na, musamman ganin yadda ake dukan shi da kuma yadda iyayen shi ke kuka. Ya Shek, Yaya Ba'ana shine wanda ya wa Ummi magani tsawon shekaru 2 ba dare ba rana kafin ta fara magana ta dawo hayyacinta. Na je gidansu dare da rana, cikin ruwa da iska, na amso wa Ummi na magani. Bai taɓa cutar da ni ba. Ya so ni tamkar ransa, ni kuma na so shi a matsayin ɗan uwa musulmi. Shekaran jiya tausayin dukan da aka yi mishi ne ya sa ni kuka. Jiya kuma tun da Jalal ya ce min za a yanke masa hukuncin kisa, rauni na ya sa na kasa tsaida hawaye na. Amma ba wai don ina son so na aure ba, kawai dai a kullum ina tuna alkhairinsa gare mu, domin ko ba komai shi ɗin ya yi taimako a gare mu." Wani sassanyen numfashi ya sauke tare da sa hannun shi ya rungume ta gamgam a jikin shi. Haka nan ya ji duk jikinsa ya sanyi. Jin yadda ya hugging ɗinta ne kuma ya sa a hankali ta ce, "Ni dai Allah ya azurta ni da miji kamar ka. Ni da Allah ya azurta da miji kamar ka, miji na gari, muminin salihi, mai tausayi na, mai riko da ibada, mai cikakken nagarta. Ta yaya idona zai iya ganin wani ɗa namiji da wata siffar haɗin ji ina son shi? Ni da nake da kai na shaida Allah ya mini kyakkyawan zaɓi. Ina son ka sosai ya Shek na."
Amma Jabir kuma malami ɗina, ina son ka, zan kuma ci gaba da son ka iya rai da mutuwa. Sannan please ka yafe min zuwan da ban yi gare ka ba. Ka ɗauke shi a matsayin ajizanci da kowane ɗan adam ke yi. Dan magana Afrin kuma kai na ke ciwo, shi ya sanya na barta da su Junaina. Ka yafe min, ni bani da sama da ku, kai da Afrin ku ne farin ciki na. Ku ne silar dawowa ta Najeriya, ranku ne ke ajiye da ni a masarautar Joda. Wani irin sassanyen kiss ya manna mata a goshinta cikin kuma yanayin jin sanyi da daɗin kalamanta ya ce, "I love you, Aish. I always love you. I love you so much. Tabbas na yi farin ciki da samun auren ki, farin ciki mara misaltuwa. Ke ce cikon farin ciki na, my wife, ke ce sanyin zuciya da idanuna, sannan kuma har yau har yau ke ce garkuwata. Duk wani farin cikin da zan samu yana tare da ke ne. Hakika ke haske ce a cikin rayuwar Jabir. Zan rayu da ke har abada." Ya kai ƙarshen maganar nasa cikin wani irin murya mai saukar da kasala, tare kuma da zame jikinsa a hankali ya kwanta, kana ya jawo ta ya kwantar da ita a jikinsa. Idanunta ta zubawa kyakkyawar fuskarsa cikin kuma yanayin sanyi ta ce, "Please ya Sheikh, idan da hali ka yi wa Yaba ana wata alfarma mana." Kallon tashi din ma yake yayi, kana a hankali ya ce, "Wace irin alfarma ke so a yi masa?" Cikin zub da hawaye ta ce, "Don Allah ka sa a mai da case ɗinsa kotun musulunci, a yanke masa hukuncin musulunci don Allah." Kansa ya ɗan jingina cikin yanayin jin rauni da tsananin tausayi kuma ya ce, "I'm understand, my Shatu, but amma ki yi haƙuri kin ji, ki daina kuka, domin dama tuntuni kotun musulunci aka kai ƙarar, kotun su Abban Yusuf, hukuncin Allah za a yanke masa insha Allah. Wani sassanyen numfashi ta fesa tare da sa hannu ta share hawayenta, kana a nutse ta ce, "Alhamdulillah." Shiru ta ɗanyi sakamakon jin yanda ya soma yawo da hannunsa akan waist ɗinta. A kasalance ta ɗago kanta ta kalle shi, wanda shi ɗin ma kuma kallonta yake yi da lumsashin idanunsa. A hankali ta matso da fuskarta gab da nasu tare da zaro harshenta ta ɗora akan lips ɗinsa, domin ta fahimci a irin wannan yanayin sam ba buƙata a ce sai ta jira shi ya fara kissing ɗinta. Idanunsa da suka ɗan sauya kala lokaci ɗaya limshe, musamman a lokacin da ya ji sauka harshenta a kan leɓɓansa. Wani irin sha'awa da shauƙinta yake ji, hakan ne ko ya sa shi buɗe bakinsa. A hankali ta zura harshenta a cikin bakin nasa. Wani irin dogon numfashi dukkan su suka sauke a lokacin da tongue ɗinsu suka haɗe waje ɗaya. A zazzafe suka shiga kissing ɗin juna yayin da kowannensu ke transferring yawun bakinsa wa ɗan uwansa. Kissing ɗin juna suke sosai yayin da Aisha ke neman zautar masa da lissafi, hakan kuwa shi ya sanya a zafafe ya zare veil ɗin da ta rufe jikinta da shi. Ganinta da ya yi a cikin royal blue sleeping gown ɗin da ya yi ne kuma ya sa shi jin wani hot feeling ɗinta. Lokaci guda ya soma sakar mata da kiss ta ko'ina, yayin da ga gefe guda kuwa da daɗin ƙamshin oud ɗinta ke sake kunna sa. Maɓallan da ke jikin gejere gaban rigar nata ya balle tare da zare rigar daga jikinta gaba ɗaya. Haɗaɗɗiyar surar jikin nata ƙirjinta ya zuba wa ido, yana mai sake jin santa a cikin zuciyarsa. Jikinsa na rawa tamkar wanda bai taɓa yin wani abu da ita ba, haka ya manna ta a jikinsa bayan ya zama naked. A tare suka soma fitar da wani irin numfarfashi saboda yadda duk suka ruɗa juna a salonsu. Zama ya akan gadon tare da ɗora ta a saman ƙirjinsa, a lokaci ɗaya kuma ya ji numfashinsa na ƙoƙarin ɗaukewa saboda yadda ya ji maroon ɗinsa na samu ya kyakkyawan masauki. Ɗumi da kuma daddaɗan sweet da ya samu kansa a ciki ne kuma ya sa tun kafin a je ko ina ya soma yi mata wasu kalan sabbatun da ke nuna yana matuƙar enjoy mood ɗin, domin kuwa har ji yake kamar zai shiɗe, kamar kuma yadda yake a zauce haka ita ma Shatan. After 5:58 minutes, bayan kuma komai ya lafa, sun yi wanka sun fito ne ya kalle ta da kyau, ganin yadda ta lafiya ta kwanta lif, da alama ta ɗan gaji ne. Murmushi ya yi sannan ya fice daga cikin ɗakin. Dining area ya je, tea mai kauri ya haɗa da zafi ya cika ɗan babban kofi, kana ya dawo ɗakin. Hannun shi ya miƙa mata, ganin haka ya sa ta kama hannun, ɗago ta ta zauna, kana shi kuma ya zauna a gefen ta. Cup ɗin tea ɗin ya kai bakinta. Babu musu ko ta buɗe bakin saboda wani irin masifaffen yunwa take ji. Shi kansa ya san dole ne ma ta ji yunwa saboda yanda ya yi having sex da ita yau.
Is so special. Ta sha tea ɗin sosai sai da ta kusan shanyewa ne kuma ta janye kanta a hankali tare da yin gyatsa. A sanyaye ya ce, "Alhamdulillah." Hannun shi ya sa bisa cikinta, a hankali ya shafa cikin kula. Cikin kula ya ce, "Shanye shi ko mangana." Ya ƙare magana yana sa mata cup ɗin tea ɗin a baki. Shanyewa ta yi, kana ya ajiye cup ɗin bisa bedside, sannan ya zo ya kwanta ya jawo ta jikinsa. Washe gari ranar Monday kotu ta yankewa Ba'ana hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda hujja da shaidar da ya bayar akan kanshi. Kana ya yi bayanin duk shanayen da yake sacewa daga wannan ƙasar zuwa waccan ƙasar, ya ba da tabbacin duk suna nan. Ya kuma sa yaran shi sun maida kowa nashi domin su ma sun musulunta. Bayan kwana 2 aka shirya rataye shi. Bayan an yi komai an fito da shi ne ya kalli taron Fulanin Rugar Bani cikin zub da hawaye ce, "Dan Allah ku yafe min." Wani irin rauni ne ya rufe su mai sa zub da hawaye. Kusa a tare suka ce sun yafe mishi. Cikin sanyi ya ce, "Na gode." Kana ya juyo kalli Shek da ke gefen sa, murya na rawa ya ce, "Ga dai ƙarshe na ni kam Allah bai nufa zan rayu da Shatu ba. Allah ya kaddara matarka ce, don Allah ka kula da ita, mace mai rauni da tausayi." Cikin zub da hawaye Shek ya ce, "Insha Allah." Sai kuma ya kalli Bugulu cikin rauni ya ce, "Mama, kin tuna kin mani alƙawarin zaki musulunta kuma zaki bar sata?" Cikin kuka ta ce, "Na yi alƙawari." Da sauri ya kalli Shek a hankali ya ce, "Don Allah ba wa mahaifiyata kalmar shahada a gaban ido na in samu in mutu da farin ciki." Cikin zub da hawaye Shek ya ce, "To." A nan ya musuluntar da Bugulu, nan aka rataye shi gaba ɗaya. Mutane na kuka sosai. Shek da kanshi ya yi ta kuka saboda amanar kula da Shatu da Ba'ana da ya bashi amana. Bayan an rataye shi ne Dro ya yi musu bayanin cewa fa ya musulunta tun da daɗewa. Haka ne yasa Shek da kansa ya masa wanka, kana ya limanci sallar gawan shi, kana aka kai shi gidansa na gaskiya. Rayuwa kenan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kamun nan ina fatan za ku fahimci cewa na fara yin hanta-hanta. To mura ta ɗan waiwayo, don haka sai ku mana addu'a kada in yi mashaku, Allah sa ta tsaya a haka. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ƙarashin wannan labarin.